Da muka anshi wannan mulki, babu wuta a duk wata ma'aikatar gwamnati, kai har da nan gidan gwamnati, saboda ana bin bashi na biliyan 1 da dubu 300. Lokacin da anshi wannan mulki, yaranmu shekara 3 ba a biya musu NECO da WAEC ba, saboda ana bin gwamnati kuɗi. In ka duba ko titunan da ke cikin garin nan, kusan in ka zagaya kashi 80 ba inda za ka iya mita 200 a kan titi mai kyau.
Amma Your Excellency, duk kusan wannan maganganun da kai, kusan wasu a baya kamar wasu kayan makamantansu inda ake ganin zargi ne suna musantawa, kamar ana yi ne don a burge 'yan jiha cewar gwamnatin baya ta yi abubuwan da ba su kamata ba domin mutane su ƙi jininta.
Yusuf, ba na ƙarya kuma ba na zargi. Da muka anshi wannan mulki, babu wuta a duk wata ma'aikatar gwamnati, kai har da nan gidan gwamnati, saboda ana bin bashi na biliyan 1 da dubu 300. A sanin ku ne, lokacin da anshi wannan mulki, yaranmu shekara 3 ba a biya musu NECO da WAEC ba, saboda ana bin gwamnati kuɗi. Ɗalibai sun kasa zama su rubuta jarabawa su, wa'anda ma suka samu suka rubuta babu certificate ɗinsu. A lokacin da muka anshi wannan mulki, in ka duba ko titunan da ke cikin garin nan, kusan in ka zagaya kashi 80 ba inda za ka iya mita 200 a kan titi mai kyau da makamantansu. A lokacin nan ma'aikata kaɗai da muke da su, wanda wa'ansu an yi a ringizo, an ɗauko su daga ƙananan hukumomi an sa su a jiha, wai dai duk don mun anshi mulkin nan mu rasa yadda za mu yi. To da ikon Allah, duk abubuwan nan yanzu ina tabbatar maka sun zama tarihi. Na farko, ma'aikata mun biya su bashin da suke bin gwamnati, kuma alhamdulillah tun da muka anshi wannan mulki, kowane wata lokaci-lokaci, ko kuma in ce 25 ga kowane wata, duk wani ma'aikacin jihar Zamfara yana ansa albashin shi a kan kari. Yaranmu yanzu haka suna nan suna rubuta WAEC, kuma idan NECO ta zo wata mai zuwa, da ikon Allah za su rubuta. Kafin mu anshi wannan mulki, kun san halin da makarantunmu suke ciki, tun daga primary zuwa secondary, kai har da manya-manya irin su University School of Nursing da makamantansu. Yau da abubuwan nan sun zama tarihi. Ma'aikata wanda suka yi ritaya fiye da shekara 10 an kasa ba su haƙƙinsu na local government da na state. Da muka duba a lokacin nan, suna bin gwamnati biliyan 13 da dubu 600 da miliyan 600. Alhamdulillah, kamar yadda na yi alkawari akan cewa kowa da ikon Allah zan tabbatar da cewa na ba shi haƙƙin shi. A yanzu haka idan mun biya na wannan watan, wanda ina ga gobe ne za a biya pension da gratuity, mun biya kusan biliyan 6 daga cikin abin da ake bi, wanda ya haɗa jiha da ƙananan hukumomi. Kuma kamar yadda na yi alkawari, ba zan tsaya ba sai na tabbatar da cewa kowa an biya shi haƙƙin shi, har da mamata duka. Mun yi tsare-tsare, mun sa alƙalai da ciyamominmu na local government da makamantansu su tabbatar da cewa ko da waɗanda suka rasu an je an ba magadansu.
Gidan ruwa muna nan kullum muna gyara don mu tabbatar da cewa an samu ruwan sha a wannan jiha. Kaduna Electricity Development Company, KEDCO, Na wutar lantarki, su ma muna biyan su basussukan da suke bi.
na wutar lantarki.
Yanzu in ka je kare nan gidan gwamnati, yanzu ba janareto muke ciki ba. Haka idan ka je sauran ma'aikatu duka ana biyan, ana samun wuta da makamantansu.
Amma Your Excellency, duk kusan wannan maganganun da kai, kusan wasu a baya kamar wasu kayan makamantansu inda ake ganin zargi ne suna musantawa, kamar ana yi ne don a burge 'yan jiha cewar gwamnatin baya ta yi abubuwan da ba su kamata ba domin mutane su ƙi jininta.
So ba na ƙarya kuma ba na zargi, don na san in ne zargi Allah zai tambaye ni don me yasa zan ɗauki hakkin wani. Duk abin da na faɗa haka yake kuma ina da hujja. So ba maganan ƙarya, ba maganan ƙazahi, ba na ƙarya, ba na ƙazahi, don na san Allah zai tambaye ni.
To, Your Excellency, ka yi magana ilimi. Akwai kwana-kwanan na ɗalibai da suka riƙa kokawa waɗanda suke ƙasar Cyprus, kamar akwai abubuwan da suka samu tsaiko. Su an manta da su ne koko wani hali ake ciki?
Ba mu manta da su ba. Wato abu ne wanda aka yi a lokacin nan babu tsari. Sun ɗauki yara kusan 80 sun kai su, wasu suna Cyprus, wasu suna Sudan, wasu suna India. Lokacin da muka anshi mulkin nan mun tattauna da su, mun yi magana da makarantar su ba mu ƙa'idojin da suke da shi da kuma tabbacin cewa duka yaran nan 'yan Zamfara ne, sannan su ba mu tabbacin cewa suna ma karatu. Wanda a lokacin mun yi huɓɓasa, mun ba da wasu kuɗaɗe na biyan kuɗin makarantarsu da wurin kwana, kai hamma da ɗan abin da za su ci abinci. Kamar na Sudan, abin da muke da su shine lokacin ana wannan yaƙi sai muka cewa ya kamata mu nemi makarantu a nan. Muka yi magana da Jami'ar Usman Danfodiyo, muka ɗauko su, muka ɗauko malaman da za su yi masu jaraba, muka biya masu kuɗin jirgi na shigowa da kuma kuɗin jirgi wanda suka sauka Abuja sun je Sokoto, muka ba su hotel, muka ba su abinci da makamantansu, suka zo suka rubuta wannan jarabawoyinsu, muka biya Usman Danfodiyo University. Na Cyprus kullum za mu ji wannan, za mu ji wancan, kai mun ma rasa ma meye gaskiyan magana. Yanzu haka mun yi wannan, mun tattauna a council satin da ya wuce. Saboda haka da kwamishina na ilimi da kwamishina na ma'aikatar kuɗi da ɗaya daga cikin mai masu bani shawara, na ce su shirya su tafi Cyprus su je samu makarantar don mu tantance mashin me gaskiyar maganar nan. To a yanzu haka ake, kuma za su je da kuɗi. In sun tantance sun tabbatar cewa eh, abubuwan haka, ko da ba mu iya ba da duka kuɗin ba, za mu rage bashin.
Takwaranka gwamnan Katsina Malam Dikko Radda a wurare daban-daban ya sha bayyana irin matsin lambar da ku gwamnonin arewa maso yamma, musamman kai da shi, kuke fuskanta game da abin da ya shafi kalubalen tsaro, musamman abin da ya shafi sasanci. Shin har yanzu kuna nan kan bakan ku, Excellency?
To, abu ne wanda yake an ta tattaunawa. Kamar yadda ka sani, duka jihohin arewa maso yamma mu bakwai mun zauna muka cewa wani irin matsaloli muke fuskanta a wannan yanki. Na farko dai shine maganar tsaro, wanda idan babu tsaro kusan babu abin da za a yi. Sannan idan ka duba duk cikin jihohin nan guda bakwai, Zamfara da Katsina su suka fi zama cikin matsala na ta'addanci. To kaga Mun zauna mun gani, shin da an yi sulhu da mutanen nan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, ba sau huɗu ba. Abun nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ko an yi, sai ka ga 'yan kwanaki kaɗan abun ya ƙara ɓarkewa. Sannan mutanen nan suna da shugabanni daban-daban, wanda yau idan ka ɗauki wannan ɓangare ka ce ka yi sulhu da su, sauran su ya za a yi? Kamar abin da ya faru ne lokacin da aka ɗauki 'yan jami'ar University na Gusau. Ai lokacin an kira su ne a yi sulhu, su 'yan ta'addan.
Su da suka saci ɗaliban?
Su, a'a, kafin sata ɗaliban an yi zama da mafi yawancinsu akan cewa federal government ta ce lokacin tana son ta yi sulhunsu, amma sai wani ɓangare suka ga cewa ai su ba ba su muhimmanci ba, saboda haka bari su nuna cewa su ma suna da ƙarfi da za su iya zuwa su yi wani abu, tun da dai ba a ba su wannan muhimmancin ba. Shine sanadin da ɗaya daga cikin 'yan ta'addan ya zo wannan Federal University da ke cikin garin Gusau ta wani gefe suka ɗauki wa'annan yara. To, duk irin wannan matsalolin sai ga ta ina za ka fara. Shi yasa muka ce a gaskiya maganar sulhu da 'yan ta'adda ba za mu yi. Kuma abin da jama'an mu suke ne, saboda an yi abun nan ba sau ɗaya ba sau biyu ba, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Wani lokaci nikan tambaya, shin mutanen nan laifin me aka yi masu da suke wannan ta'addanci? Na yadda yanzu in ka je Boko Haram a Maiduguri, suna yi ne saboda aƙida addini. Idan ka je South South, suna yi ne saboda suna neman 'yanci, yadda ake ɗiban mai da makamantansu, su ba wani abu da suke amfana. To su 'yan uwan Fulanin nan, shin me aka yi masu? A ce ma da a masu zalunci. Ni ɗin nan na faɗa akan cewa a matsayina na gwamnan jihar Zamfara, duk wani ɗan Zamfara haƙƙina ne, saboda haka zan tabbatar da cewa na yi musu adalci. Me suke nema? Makarantu ne suke nema, na ce zan gina.
Dama sun sha maganar makarantu.
Ruwan sha suke nema, Na ce zan ba su.
da makiyaya.
In wani haƙƙinsu ne suke tunanin an danne, na ce duka zan tabbatar da cewa kowa an ba shi haƙƙin shi don ya rayuwar shi.
To yanzu asalin su in sun ji wannan magana, ta ina za su iya nema har su samu wannan haƙƙi da kake magana?
Sun san yadda za su, sun sani. Kuma duk wanda ya ce yana son sulhu, to ka zo ka aje makamanka kwata-kwata, ka nuna wa gwamnati cewa eh, da gaske kike yi, ga makaman nan da ake ta'addanci na ajiye da sauransu.
Za ku ajiye shi?
Eh to, in suka yi haka kuma da gaske suke, sai mu ga ta ya za a yi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.